Ceton Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 26 cikin watan Yuni shekarar 2022. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Inda aka ba mu karatu yana daga Ishaya Sura 41 aya 10 zuwa 14. Ishaya Sura 41 aya 10 zuwa 14. Kada ka ji tsoro, gama ina tare da kai. Kada ku ji tsoro, gama ni ne Allahnku, zan ƙarfafa ku, i zan taimake ku, i zan taimake ku da hannun dama na adalci. Dukan waɗanda suka yi fushi da ku za su ji kunya, su sha kunya, za su zama banza, waɗanda suke faɗa da ku kuwa za su hallaka. Za ku neme su, ba za ku same su ba, ko da waɗanda suke faɗa da ku za su zama banza kuma kamar abin banza. Gama ni Ubangiji Allahnku zan riƙe hannun damanku, in ce muku, kada ku ji tsoro, zan taimake ku. Kada ku ji tsoro, ku tsutsan Yakubu da Isra'ilawa, zan taimake ku, in ji Ubangiji, kuma mai fansa, mai tsarki na Isra'ila. Bari Ubangiji Allah ya ba da bishewa, ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa tana daga Ishaya Sura 41 aya 10. Ishaya Sura 41 aya 10. Kada ku ji tsoro, gama ina tare da ku. Kada ku ji tsoro, gama ni ne Allahnku, zan ƙarfafa ku, i zan taimake ku, i zan taimake ku da hannun dama na adalci. Ishaya Sura 41 aya 10. Ishaya Sura 41 aya 10. Kada ku ji tsoro, gama ina tare da ku. Kada ku ji tsoro, gama ni ne Allahnku, zan ƙarfafa ku, i zan taimake ku, i zan taimake ku da hannun dama na adalci. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan, ya kuma bishe mu da fahimta a cikin sunan Yesu. Amin. Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Kaunataccen Ubangiji, mafi kyakkyawan abin da zai iya faruwa ga kowa shine Allah ya yanke shawarar taimako domin ku. Lokacin da Allah ya nufa ya taimaka, to babu abin da zai hana a samu cikar kadara, wato duk wani shiri da Ubangiji ya yi domin mutum ya mora a rayuwarsa shine ana ce kadara, wato a turance destiny. Kaunataccen Ubangiji, idan ya zo ga albarku ne, to lalle mu tabbatar cewa Ubangiji mai albarka ne a yalwace. Idan muka dubi littafin Hagai Sura 2 aya 8, Hagai Sura 2 aya 8 ya ce mana, azurfa tawa ce, zinariya kuma nawa ne, in ji Ubangiji mai runduna. Ashe idan duk wata mallaka da ke cikin duniya tasa ce, ashe babu wani albarka da muke nema wanda ba zai iya ya ba mu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, hakan nan mu mori wannan albarkun a cikin sunan Yesu. Amin. Ubangiji Allah har yanzu yana kuma da tasiri a wurare mafi girma, kamar yadda za mu gani a cikin Karin Magana Sura 21 aya 1. Karin Magana Sura 21 aya 1 ya ce, zuciyar sarki tana hannun Ubangiji kamar kogunan ruwa, yana juya ta duk inda ya ga dama. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine zuciyar sarki, wanda shine shugaba ga baki ɗaya na ƙasa, yana hannun Ubangiji, kuma yana iya ya juya ta yadda ya ga dama. Don haka ana nuna mana cewa Ubangiji yana da tasiri a wurare mafi girma. Menene muke nema? In mallaka ne, tana gun shi, in iko ne na magana da mutum a madadin kaunatattu, Ubangiji yana iya yin magana da duk wanda ba ma sa tsammani ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin.
Idan ba don kasancewar Allah a rayuwata ba, wato ni Baba Adeboye da nike rubuta muku wannan sako, da ban zama a matsayina na yau ba, wato da ban kai inda nike a yau ba. Lokacin da na sami shigan makaranta a Ilesha Grammar School, za mu biya kuɗin aji na fam 2, wato za a shiga sakandare a lokacin ba da naira muke amfani ba, ana amfani da fam fam ne, kuma ana bukatar mu biya fam 2. Amma iyayena ba su da wannan kuɗin ba. Ta hanyar da ban na tsammani ba, ban taɓa sa tsammani ba, sai Allah ya bayar da wannan fam 2, ni kuma na shiga makaranta. Kaunataccen Ubangiji, a ƙarshen shekara ta ta farko na wannan makarantan, banda kuɗin makaranta da aka biya fam 2 nan, an sayar da kusan duk abin da ke cikin gidanmu domin biyan bukata na makaranta na. A lokacin da na yi shekara 3, wato ina aji na 3 a makarantar sakandare, babu wani abin da kuma za a iya sayarwa da ya rage cikin gidanmu. Amma bisa ga alherin Allah, a daidai lokacin ne Allah ya kawo wani wanda ya dawo daga London, wato daga Ingila, ya zo daga gurin zuwa kauyena. Kaunataccen Ubangiji, kowa ya je ya yi masa barka da zuwa. Yayin da kowa ke kewaye da shi ana murna, sai kawai hankalinsa ya juyo wurina, sai ya nufi wajena, ya ce, "Sannu ƙaramin yaro." Hakan nan kuma sai muka fara taɗi muna tattaunawa da ni da shi. A wannan lokacin ne ya lura cewa umurnina na Turanci yana da kyau sosai, wato ya ji ina amfani da Turanci yadda ya kamata. Bisa hakan da ya nuna hankalinsa cewa ina Turanci yadda ya dace, sai kuma na ce masa, ai ni ɗalibi ne a makarantar girama na Elisha. Bisa haka ya tambaye ni wane aji nike, ni kuma na ce masa zan je aji 4 ne, amma babu kuɗin makaranta, kuɗin makaranta ya kasa. A ƙarshe dai sai ya shirya kuɗin makaranta na shekara ta 4, wato aji 4. Bayan haka da jimawa kaɗan zan shiga aji na 5 kenan, sai mahaifiyata ta komo wurin shugaban makaranta, wato principal, ta ce, "Yanzu ya yi shekaru 4, ina roƙonka a bashi takardar shaidarsa domin ya je ya zama malami mai koyarwa." Bisa ga haka sai principal ya ansa mata ya ce, "A cikin shekaru 5 ya riga ya yi guda 4, ya rage sauran shekara 1 ne kawai, ba za ku iya janye shi yanzu ba, wato bai kamata a janye shi ba shekara ɗayan nan, tunda har ma an yi 4, ai idan aka hakura za a gama ɗayan." Ta hanyar da ba a tsammani ba, na gama sakandare, na samu shiga jami'a, a sannan na hau turbar cika kadara domin Allah ya taimake ni. Wato bisa ga bishewan Ubangiji Allah, na samu har na cika kadarata. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu ma mu mori irin wannan alherin na Ubangiji a cikin sunan Yesu. Amin. Kada mu manta kan jawabinmu ya ce Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Duk wanda ke neman taimako gurin Ubangiji, lalle zai samu idan ya zo gurin shi ya karɓe shi kuma ya roka. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ina yi muku addu'a a yau. Allah zai motsa duk abin da ke bukatar motsawa don cika ƙadararku a cikin sunan Yesu. Amin. Wato, kaunataccen Ubangiji, duk wani abin da ake buƙata domin cika kadararku, Ubangiji Allah zai yi shi a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani wanda addu'a ce. Babban bayani addu'a ce haka: Uba, ka taimaki Fasto Adeboye, kai kuma ba mai nuna bambanci ba ne, don haka ina roƙonka ka taimake ni nima. Maimaitawar babban bayani: Uba, ka taimaki Fasto Adeboye, kai ba mai nuna bambanci ba ne, don haka ina roƙonka nima ka taimake ni. Bari Ubangiji Allah ya sa wannan ya zama gurbin kaunatattu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 70 har zuwa 71. Zabura Sura 70 har zuwa 71. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Ranar Lahadi, sabuwar mako, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Kaunatattun Ubangiji, mu tabbatar mun je ikkilisiyoyinmu daban-daban domin mu sadu da Ubangiji da ‘yan uwa, mu gode masa. Muna tunawa da iyaye gajiyayyu, tsofaffi wanda suna gida ba su samu zarafin zuwa haikali ba, amma suna jin sako. Ubangiji Allah yana tare da ku. Mala'ikunsa kuma za su yi hidima tare da ku a cikin sunan Yesu Kiristi, su ƙarfafa ku a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.